من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبي ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلي وسلم اللهم على أفضل مخلوقاتك سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته وتابعيهم ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الله يقرح، الله يقرح، الله يكيي. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Bakin mu ne da suka zo takanas daga Kauran Namoda dan su kawo ziyara. To Allah ya mai da su lafiya, Allah ya ba da ladan wannan zumunci saboda ma'aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, za mu tashi yau karatunmu shu'uba ta 12. Shu'uba ta 12 daga shu'abul iman ita ce arraja'u fi rahmatillahi, sa rai da rahma. Kalmar raja a lugar larabci ita ce naqidul ya'as wal qunut, kishiyar ɗebe hasu ko fidda rai, shine ake ce da shi arraja'u. Kuma yana zuwa da ma'ana al'amalu, sa rai ko buri. Arraja'u, kalmar raja'u a lugar larabci tana da masadiru mabambanta. Daga cikin masadirunta akwai arraju, almarjatu, arrajatu, akwai arrajawatu. Duka waɗannan ma'anarsu masdari ne na raja'u. Za ka yi cewa rajahu rajuwan, rajahu yarjuhu raja'an, ko marjatan, ko rajatan, ko rajawatan. Kuma daga ishtiqaqatu na raja'u a luga a iya cewa rajahu, za a iya cewa tarajjahu, za a cewa rajiyahu, za a cewa irtajahu. Duka waɗannan ma'anarsu ɗaya, daga raja'i ne. A taraji ma'ana ta sa a ɗalabu. In ka ce a taraji, shi yana shan bamban da raja'u, duk da madda ɗaya ne. Arraja'u sa rai, a taraji nema ko roƙo ko magiya, taraji kenan. Idan kuma aka mai da shi a fa'ala a maddar raja, sai zama arja, ma'ana akhara. In aka ce arja, to a larabci kuma ya koma akhara. An fahimci wannan? Akhara ma'ana ya jinkirtar. A maddar arja Allah subhanahu ta'ala yake faɗa arjih wa akhahu warsu fil madaini. To arjih wa akhahu nan daga madda arja ne, ai akhirhu, tsare shi, shi da ɗan uwansa, tsare su, ka kira wanda za su ƙure su, kakka bar su su tafi, shine arjih wa akhahu. Arjaituhu ma'ana akhartuhu, na tsare shi ko na jinkirtar da shi. Haka nan kuma ana cewa rajaituhu, duka zai zama madda arja ba raja ba. Rajaituhu, arjaituhu, ma'anarsa akhartuhu, na tsare shi. To idan za a yi istiqaqin maf'uli daga arja sai a ce murjin, kuma akan ilhaƙin ƙarshensa da ya, a ce wato murjin, ya yi mushaddada, a ce murjiyin, murjiyin. Kuma akan ilhaƙin ƙarshensa da alhamza sai zama murji'un. Wannan murjiyun, wannan murji'un, da murjiyu da murji'u ma'anarsu ɗaya. Me ma'anarsu?
Shine mu'akhkharu, maf'ulin arja wanda aka tsare. Kuma ana jam'in murji da murji'u akan murjiyatu, shine murji ko murji'atu akan murji'u, a ce murji'a. To kalmar murji'a, wato za a ji akwai firka mai suna murji'a. Wacce ce murji'a? Mun karanta da ku a muqaddima. Bisadiqil ja'fari ma ihtajja fi sahihihi wa ihtajja bil murji'a wa misl Imran ibn Hittan aw Marwan wa ibn al mar'ati al mukhti'a. To murji'an nan meye ma'anar murji'a? Shine al mu'akhiruna durra al ma'asiya an sahibil imani wa naf'a da'ati al kafiri. Minhu summiyatil mu'akhiratu durra al ma'asiyati an sahibil imani wa naf'a da'ati anil kafiri bil murji'a. Daga arjani, daga maddar arja aka samu musu wannan suna. Me yasa aka samu musu wannan suna? Saboda suna jinkirtar da wato cutarwar saɓo ga mai imani da amfanarwar ɗa'a ga kafiri. Suna jinkirtar da cutarwar da amfanarwar ga waɗannan biyu, sai ake ce musu murji'a, ai mu'akhira, masu jinkirtarwa. Daga arjani aka samu kalmar irja'i. Ya ku an ce fulanun murji'iyun ko murjiyun ko murji'un ko murjin, duk ɗaya ne, ma'anarsa mu'akhirun, ai muntasibun ila alfirqatil almurji'iyya. Su ne masu cewa la yadurru ma'al imani ko la tadurru ma'al imani ma'asiyatun, wala yanfa'u ma'al kufri ko la tanfa'u ma'al kufri da'atun. Wato imani in ya samu gabawa, su agun su sabo baya cutar da shi. Idan ko mutum ya zama mara imani, ma'ana kafiri, to agun su baya da wani haƙƙi na wato amfani a ɗa'arsa, ba zai amfanu da ɗa'a ba, kamar da agunsu ba zai cutu da imani ba. In dai da imani ba zai cutu ba, in ba imani kuma ba zai amfanu ba. An ji wannan? To su ne ake ce da su murji'a. Nake gaya muku, Ibn Abil Juwaini yana faɗa, hatta murji'a an samu wanda aka ce suna da sharuɗan siƙa, an karɓa hadisansu a sihahu, amma 'ya'yan annabi an ce ba su kai murji'a, wannan murji'a da su, ta yadda aka samu malaman hadisin da suka iya cewa Ja'far Sadiq suna da ƙaiƙayi game da shi, tsarkinsa bai kai su karɓi magana kakansa gunsa ba, amma suna karɓar maganar murji'a. Suna nan da yawa, wani murji'i ne ga hadisinsa siƙa ne, wani murji'i ne siƙa ne, wani murji'i ne siƙa ne, wani ya kashe ɗan annabi siƙa ne, wani ya zagi annabi siƙa ne. Amma wani ɗan annabi ba za mu karɓa hadisin sa ba siƙa ba ne. Me yasa? Ba dalili har yau. Duk wanda suka ki karɓar hadisin Jafaru Sadiq har yau ba su faɗi me laifinsa ba har yau. Shine nake jinjina Ibn Abul Juwayni a wannan maganganu. Yace innal Imam al-Ja'far al-Murtada bi fadl ayu atatmun bi'a, ko kun kame harshen ku ga falalarsa, alqur'ani yayi bayanin sa. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-risa ahlal bait wa yutahhirakum tadhira. Ko Yahya ibn Ma'in ya yabe shi ko ya soke shi, duk ɗaya ne. Ko Qaddanu ya yabe shi ko ya soke shi, duk ɗaya ne, tunda Allah ya yabe shi. Ko su karɓa hadisin sa ko kar su karɓa, duk ɗaya ne, tunda Allah ya fifita shi. Da haka kalmarsa ta ƙarshe tafi komai daɗin ji. Yace qulamatun min zubir ibami ta'dil min misl al-Bukhari mi'a. Dalilin kin karɓa hadisin sa, wai Bukhari ya ce Yahaya ya gaya mata wanda ya gaya masa wata magana a game da shi. Har yau ba a san me ya gaya mai ba. Kuma wannan na daga irin zaluncin da suka yi wa yayan ma'aiki. To kaga ai ku kalli jarhin wannan, wata ƙofa aka bari duk abin da ka so ka yaba mai, an faɗi wani abu kansa, amma har yau an ƙi faɗi mai abin. Wato duk wata barna za ka iya liƙa ta, da haka aka ɓoye dan ai kace-kace da shi, kuma ba kai tsaye ba, amma kai an baka damar duk jarhin da za ka yi, an ce an faɗi wani abu kansa.
Duk wannan da aka jari ana cewa sun yi kaza ne, amma dan annabi an ce wani abu aka faɗa kansa, me to aka faɗa kansa? Ya kamata ku faɗa. To shine ya ce qulamatun min zufur ibamihi, redan farcen ƙaramin yatsansa, ta'adilu bin misli al-Bukhari, a tafin irin Bukhari 100 gun Allah. Kuma gaskiya ne wannan. To wannan karatun murji'a shi ya kawo, saboda wasu na min waya me murji'a. Akwai wanda ya min text ya ji karatu na faɗi baitin ban fassara ba. To yau gashi mun zo kan karatun ar-raja'u, maddar raja'u ta kawo bayanin murji'a. Sai dai ita a madda arja ne ba a maddar raja ba ne, murji'a daga arja ne ba daga raja ba ne. Wannan kenan. Jama'a, wannan shu'uba ta 12 arraja ta zo a cikin Alƙur'ani gurare da yawa. Allah yana horon muminai da wannan sifa. Ta zo a cikin hadisai masu yawa. Annabi yana horon muminai da sufantu da wannan sifa, cewa kuma idan aka samu tawayarta a cikin shu'abu to imani bai cika ba. Imani baya cika sai an samu sidqur raja'i, gaskiyar tsarai da Allah, ta'alluki da Allah a wajen sarai, sarai da mi, da rahama, falalarsa, baiwarsa, abin da yake gunsa na arzikan da yake ba da labari, ya zama na ka sa rai da su don ka yadda akwai. Idan a ranka ba kwaɗayin sa rai da labaran da Allah yake ba mu na arzikin da yake gunsa, to kai ba mumini ba ne cikakki. Domin rashin sa rai yana nuna baka yadda yana da abin da zai makan ba ne. In ka yadda akwai, zaka dinga kwalamar yema, zaka sa rai. To wannan sa ran ga abin da ke gun Allah, Allah ba na Allah ba ni, ya zama har ranka ka yadda da akwai abin, ba gada ka yana faɗa kake faɗa ba, amma a ranka akwai babu, kai dai baka da tabbas. Ka bi gane ka tafi ƙofar gidan wani, ko ka tafi rumfar wani, ko ka je gurin ofishin wani, a nan ka fi yadda akwai. To sifar raja ta suntu, mutum ya rasa ta. To yanzu za mu ji bayanin meye matsayin wannan shu'uba, wannan reshi, sa rai da Allah, yi wa Allah maula da sa rai, ci wa Allah buri, yadda da abin da ake ba mu labari Allah yana da shi na arzuka, na baye-baye, na kyaututtuka. Wanda ba shi da imani na hakika da wannan abubuwa, mai matsayinsa? Shine karatunmu. Wannan ita ce shu'uba ta 12, ku kula da ita da kyau. Amin. Alƙur'ani ya yi bayanin wannan sifa, wani gun da kama sunanta, wani gun da kama sifarta, ba da sunanta ba da sifarta. Kamar a aya ta 52 zuwa 53 cikin suratul Zumar, inda Allah subhanahu yake cewa awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru inna fi dhalika laatin liqaumin yu'minun. Ba su sani ba ne cewa shi Ubangiji shine guda ɗaya da yake arzurtawa, shi yake shimfiɗa arziki ga wanda yake ga dama, shi yake hana arziki ga wanda yake ya ga dama. Ba su san cewa wannan da daga cikin ayoyin da ya wajaba su yi imani ba da su, liqaumin yu'minun, wannan zai zama cikin sharuɗan imani, yadda da wannan liqaumin yu'minun. Ashe wanda a ransa bai da wannan ba, ba cikin qaumin yu'minun. Allah ya ci gaba da cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul da walamirin yake na qul wanda aka aiku shugaban halitta, gaya musu, ka ce musu ya ibadiyal ladhina asrafu. To nan ada'i ne ba khidabi ba ne. Inda khidabi ne sai a ce ya ibadallahi allazina asrafu, amma qul da annabi ake ya ibadi nan ba Allah ne zai faɗa ba, annabi ne zai ce ya ibadiyal ladzina asrafu a madadin Ubangiji, a wakilcin Ubangiji. Inda khidabi ne sai ce ya ibadallahi allazina asrafu ala anfusihim, amma ada'i ne zaka ce ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Daga nan masana Allah suke samo mafitar shaɗahatu da suke wato suke fitowa A bakin majazubai su dinga maganganu da yaren da zai nuna maka kamar suna wato magana da yaren Ubangiji. Ba haka ba ne, kuma jazba ce, ba suna nufin kansu ba ne. Sai dai kullum na faɗi wannan ina cewa wanda kuma duk yayi koyi da su kafiri ne. In jazba ta same ka kana faɗa baka san kana faɗa ba, ba kuma kanka kake nufi ba, ta yadda da zaka watsake a faɗa maka sai ka ɗaulala kai ta istighfari kana kuka. To wannan irin su ake uzuri. Awa wanda zai faɗa yana dariya har ai musu da shi, a ganin sa makami ne, to wannan dan iska ne. Mai cewa shi Allah ne har a zo ana musu yana ganin makami ne ce da kansa Allah, to dan iska ne, mushriki, kafiri, dan wuta, khalidan fiya wa bisal mihad. Amma yanda zama irin Hallaju mahawi ya same shi yana faɗa bai sai yana faɗa ba, ana sassara shi gaba gaba yana ta biki, wannan ma'azuri ne. Ana sara shi yana labbaika ya aliman sirri wa bagana labbaika labbaika ya faqari wa ma'ana'i ad'uka bal anta tad'uni ilayka fa hal nadaitu iyaka am najaitu iyai. Ana sara shi, amma kai ko marin ka kai zaka juyo ai faɗa da kai, domin zaka ji zafin marin shi ko ana sara shi bai ji ba. Daidai yake da wannan mai taguwa da taɓata wanda Buhari ya ruwaito, ya ta neman ta bai gani ba, ya ganta ya ɗimauta cikin murna ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Allahnka. Annabi ya ce a haɗa min shiddatil farahi billah, ya yi kuskure a magana saboda tsananin murna, mana ya fita daga hayyacinsa ya faɗa abin da ba shi yake nufin faɗa ba. To irin wannan su ne sufayen da ake uzuri, amma ba 'yan dirama ba masu cewa kansu Allah har su waƙe su rera suna alfahari da wannan cewa su Allah ne ko su ce da wasu Allah, wannan mushrikai ne. Kuma sannan ku sani har su majazuban ba fa makami ba ne da ake yabo, makami ne da ake neman tsari da shi. A tafiyan ne za a kai wannan matsayin da sai in mawun ya samu sai an yi wannan arangamar, kuma fatansu su wuce gun da sauri. Duk arifi yana ƙin wannan makamin, yana roƙon Allah ko a tsallake da shi a masa afuwa ko a wuce da shi da sauri, baya son ya zauna a wannan gun ɗarfata ainihin. Kaga ba wani abu ba ne na yabo. Amin. Har gun na magaskacin ba wani abun yabo ba ne, har gun magaskacin, balle kuma makaryaci. To Allah ka tsare mu. To Allah ya ci gaba da cewa ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Abin da ya kawo wannan kalamin, annabi aka ce ce da mu ya ku bayina. Wannan da wani littafin take sai ai babi a ce ga irin shirkar tasu. To ada'i ne wannan, ba khidabi ba ne, ba annabi ne yake maganar ba, iyarwa yake. Ya ibadin ba lamirin ba kansa ya koma ibadi din, duk da alafa a harshen sa ta fito kullun kuma da shi ake. To ibadi wannan din ba kansa take koma ba, lamirin ibadi a'idun ilallahi, tare da kullun nan da annabi ake, kuma mai fadar annabi ne, amma lamirin kan Allah ya koma ba kan annabi ba. Shi yasa muke haska musu su gane a tsakin da tsakuwa, a garin da garari, a gumbar da guba. In ka ce a'a irin wannan maganganu ba za a zauna da kai a teburin sulhu a fahimtar da kai ka gane ba, kai dole zahiri za ka bi. Akwai su alƙur'ani, ya za ka yi da wannan ƙullin nan ba da Allah ake ba, ya ibadin nan kuma ba Allah ne faɗi ta ba. Mai faɗa zai iya cewa ƙarara ya ibadin nan ba Allah ne faɗe ta ba, ya za mu yi da wannan lamirin da aka mai da shi ila gairin lahi, ƙul ya ibadi, ya za ka ce mai? To duk amsar da za ka bayar ita za a baka a irin waɗannan makaman da baka gane ba. In ka san amsar kuma babu, sai a baka amsar kuma a saita maka waccan da baka sani ba. Amin. Shine kuma wannan karatu yana da alaka da wannan mas'alar as-sairu bainar raja'i wal khawfi suke ce masa. As-sairu bainar raja'i wal khawfi. As-sairu bainan nuri wad duja. As-sairu bainar raja'i wal khawfi. To sai aka ce la taqnatu min rahmatillah, kak ku fidda rai da rahmar Allah.
Kar ka ga wani abu ya fi ƙarfin Allah a tare da kai, ko ya baka, ko ya yafe maka, ko ya danƙe ka. In ya so danƙarka ba ka da mai hanawa, in ya so ya yafe ba wanda zai hana, zai iya. Saka nan la taqnatu min rahmatillah, kar ku fidda rai da rahama. Inna Allah ghafirud dhunuba jami'an, Allah na gafarta dukkan zunubai, innahu laghafurur rahim, shine mai gafara mai jin kai. Nan ayat tana magana kan raja'i, sa rai a gun Allah. Aya ta 52 zuwa ta 56 cikin suratul Araf tana magana ita ma kan raja'i, ko suna magana kan raja'i waɗannan ayoyi. Wala qad jinahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin ala hudan ko ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kunji liqaumin yu'minun kenan duk inda Allah zai faɗi wata shu'uba sai kaga ya haɗa ta da imani. Daga nan ake gane su waɗanne ne shu'abu din. Duk inda shu'uba take ta imani, insha Allah alqur'ani sai ka samu ko a duk inda ta zo ko a shashin inda ta zo Allah ya raba ta da imani. Wannan shine yake bata shaida cewa wannan ciko ce a cikin rassa na imani. Yace liqaumin yu'minuna, ya kora zance qaumin yu'minan nan, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mufsidin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Duk wannan yana bayanin sifar mu'minai, qaumin yu'minuna. Ka gaya musu su ambaci Allah tadarruan bisa kankan da kai, wa khufyatan bisa ɓoye tsoronsa. Khufyatan ɓoye tsoro, ba maddar khufyatu a nan ba batun sauti ya zama abu na ko ɓoye ake ba, an fahimta? Wa dunal jahri min alqawli bil gudu wa la sal wa la takun min al-ghafilin. Wasu na muna na fahimta ga wannan, suna zaton ana hana daga murya da zikiri. Idan ya zama haka zai zama har kiran sallah haramun ne, dan daga murya ne da zikiri. Talbiya labbaika allahumma labbaika zai zama haramun ce, daga murya ce da zikiri. Karatun qur'ani a sifika da kake zai zama haramun ne, daga murya ne da zikiri. Abu da yawa da kake duk zikiri ne, daga ko murya da shi kake zai zama haramun ne. To ba shine maddar ba. Innahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabarnata. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku barna a ƙasa bayan Allah ya kyautata ta. Wad'uhu, ku ambaci Allah, wad'uhu, ku roƙi Allah, wad'uhu, ku bauta wa Allah, duk tana ɗaukar su. Khawfan, a halin tsoro, wada ma'an da sa rai. Khawfan to shine karatunmu na satin da na yi hutu. A tare suke, al-khawfu war raja'u tare suke, sai an haɗa biyun za a samu saiti. In ka tafi a babin khawfu kawai za a samu yasi, yasi haramun la ya ta asu min rauhillah. In ka tafi a babin raja'u kawai za a samu al'amnu min makrillah. Duka dukkan su halaka ne. An aka jarrabi bawa da ya asu musiba ce, aka jarrabi bawa da al'amnu min al-makari shi ma hasara ce. Malam Muhammadu, muna lafiya, ya himma, madalla madalla.
Da baka dawo ba zuwa za mu yi mu jawo ka.
To algani na dawo kuma.
To ka dawo.
Alhamdulillah, marhaba. Kun ji da kyau jama'a. To haɗa su shine zaman bawa lafiya. Idan suka haɗu, alkhawfu war raja'u suka haɗu, to bawa ya samu lislama da Allah, zaman lafiya da Allah ya tabbata. Ka sa khawfu, ka sa raja'u, kana tsoronsa kuma baka fidda rai da rahamarsa ba. To wannan in ka tafi a tsakiyar su su biyun nan, to zaka gama da Allah lafiya. Allah ka ba mu. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa qad sabaqa qabla hadhihi al-ayati qawluhu ta'ala, ko qawluhu, Allah ya gabatar da faɗin sa a cikin wannan dai sura din, ma'ana a Arafu aya ta 48 zuwa 49, wa nada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimihim qalu ma aghni ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. A Arafu za su kira qauman, wato za su kira rijalan wasu mutane, ya'rifunahum bisimihim, da suke iya gane su da alamarsu, suna cewa ma a gani ankum jam'ukum wa kuntum tastakbirun.
Jam'ukum dukiyar da kuka tara, jam'ukum ƙarfinku, jam'ukum yawanku, jam'ukum ɗaukakarku, duka jam'u ya haɗe wannan. Ma a gana ba mu ga ya maganta muku komai ba. Wa ma kuntum tastakbirun, da irin girman kan da kuke. Yau gashi an zo lahira kun tozarta, ina makamin da kuke ta altin kawo a duniya, ku ne kaza, ku ne kaza, ga ku a tozarce. Haula allazina qasamtum la yanahumullahu bi rahmatin, ga waɗanda kuka rantse kullum faɗa kuca Allah ba zai musu rahama ba. Gashi kuma Allah ce udkhulul jannata la khawfun alaikum la antum tahzanun. Ya shigar da su wanda kuce ba za su shiga aljanna ba, ga su su kuma muna dan shi na la'arafu yana gano na aljanna, yana gano na wuta. I kuma ana ba shi dama yana magana da ƴan wuta, yana magana da ƴan aljanna da nufin Allah. Ƙwarai. To a wannan hirar da yake yi da ƴan wuta shine zai musu wannan bayani, ga su wane da wane da wane a aljanna, mu kuma a duniya abin da muke ji kuna faɗa kullun cewa ƴan wuta ne, ku kuma ɗin da kuke ganin kanku ƴan aljanna ga ku a wuta. To wannan fa wata magana ce babba. Karatun shine duk masu ba kansu garantin aljanna a duniya a lahira ƴan wuta ne. Duk mai ba kansa garanti, sai dai in wahayi aka yi ya ce shi ɗan aljanna ne, to ma'anar wannan ɗan wuta ne. Domin me? Ya rasa sifar khaufi min Allah, ya aminta makircin Allah, don haka dole ya tafi. Duk tsarkinka, duk ibadarka, duk iliminka, duk jahilcinka, duk kuɗinka, duk talaucinka, duk makaminka, duk kaskantarka, ya kamata ka ji tsoron Allah ka sallama masa. Ba ka da wani abu da yake zai mai da ramar Allah dole gare ka sai dan wahayi yayi. Inda warka ibada ba kai iblis ba, yana ina? Yana wuta. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainahu fa yasbika alayhi fa ya'malu bi amali ahli an-nar. Akwai shi ko babu? Haka nan kullum kuka ji ni ina rarrashin ku, ina cewa ku haƙurar da jin magana ta. Yanzu duk wanda yake ɗariƙa irin tawa ba na cika mai baki, za a yi ma kaza, kai ne kaza, zan ce a'a, muna sa rai, muna sa rai. Domin me? Alƙawari ne na ganin dama, ba a yi wahayi an ce lallai da kai a ciki ba, sai dai kuma kakkafin da rai dan shi ma ba kyau, amma kakka cika baki ka ce lallai da kai dan shi ma haramun ne. Ka tsaya a tsakiya, ta yiwu da ni, to ina roƙon Allah, ba za ka ce ta yiwu ba ni ba, amma ina roƙon Allah kar ya zama ba ni. To haka za ka tafi. Amma radda ka fara cika bakin nan, to matsala ta faru. Don gashi a nan ‘yan larabu za su ga duk ‘yan wuta wanda a duniya suka ba kansu garanti ne na cewa su ‘yan aljanna ne, gashi nan. Kuma za a gano ‘yan wasu aljanna waɗanda a duniya aka ce ‘yan wuta ne, kuma a tadda su aljanna. To daga nan ne muke kiran ‘yan izala da kiran Allah. Wannan sifar ba wanda ya sifantu da ita a musulmi irinsu, ba wa kai garanti da shiga gonar Allah su raba ga ‘yan wuta ga ‘yan aljanna ba a je lahira ba, raba kaulasan, raba shin mai ruwa, wannan aikin Allah ne. Kai abin da aka ce kai kiran raba certificate aikin Allah ne. Wane ne da wane ‘yan aljanna, wane da wane ‘yan wuta ba aikinka ba ne. In dai za a kula da wannan ayar ba za a yi haka ba. Allah ka shirye mu, amin. Allah ta'ala ce wai sifu awala man ubidu min dunillahi min as-salihin wal mala'ikatil muqarrabin. A babin mas'alar wato wannan sifa ta raja'i, yana bayanin waɗanda aka bauta musu a matsayin alloli, amma su salihai ne, mutanen kirki, sai dai mabiyansu sun zo sun bauta musu da sunan girmamawa ko ƙauna, sun mai da su alloli, kamar Uzairu, kamar Annabi Isa, kamar waɗanda suke bauta mala'iku, duk akwai su. To irin waɗannan allolin da su kuma kubutattu ne daga Bautar da ake musu, ba su sa ba, ba su yadda ba, kuma sun hana. Sai an samu wannan sharuɗan: baka sa ba, dole ya zama baka sa ba, kuma da aka yi baka yarda ba. Bayan domin dacewa baka sa ba a yi kuma ka ji daɗi, baka sa ba baka yarda ba, kuma ko baka yarda ba sai in ka hana kuma. Ukun nan dole ne. To su ne irin waɗanda za mu karanta bayaninsu. Ba su sa ba, ba su yarda ba, sun hana. Kamar Annabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Anta qulta lin-nasi, kai ne ka gaya musu kai Allah ne, kai ka koya musu wannan. Allah ya san bai ba, amma dan ya gaya wa ƙananan mushrikai, ko kai ne Annabi Isa, mutanen ka suka ce maka Allah, sai an tsai da kai. Ba mai faɗar ake magana ba, kai da aka ce wa Allah, sai an wannan sai ta shafe ka dole, sai ka amsa kwayari. Kuma ku sani a matsayin Annabi Isa nan ganku zaci tambaya ce za a yi lafiya irin wannan da nake baku labari kuna ji. Annabi ya ce sadda Allah zai tambaye shi sai tajalli da uluhiyya kansa, duk kusurwarsa sai ta sauka, ma'ana sai ya koma kamar tabarma kan ya iya ba da amsa. Yana cikin Bukhari wannan. Yawwa, in kana ganin ƙauna ce ka ce da gwaninka Allah, to ci gaba. Amma ba ta kai ake ba, kai ƙaramin ƙaramin alhaki ne, shi gwanin naka ake magana. A anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahini min dunillahi? Qala me? Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in. Ma qultu lahum illa ma amartani bi. A ƙarshe ce min tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Ta kaina nake kawai Ubangiji, ba ruwana da duk wani wanda ya allanta ni, ta kaina nake, bayan ka ne ni ma ba ne kamar su, ta kaina nake. Allah ka min arziki in fice in samu hanyar tsira, kuma kai da su. In ka ga dama ka ƙyale su bayinka ne, ban isa in ce dan me ba. In ka danke su ban isa in ce dan me ba, ta kaina nake Allah. Yana Qur'ani. Akwai wannan alqur'ani ko babu? To kowa ya ji wannan. Sanda ka ce wani Allah ne, kai ba ta kai ake ba, ƙaramin dan iska ne kai. Mala'iku a gunsu tuna an sun san babinka, an wuce ka, ba ta kai ake ba, sai dai in Allah ya rubuta ma tuba. A ka mutu haka, wallahi in duk kakanninka annabawa ne sai ka tafi wuta. Kai ko ma kai annabin ne. Ai sai da Allah ya faɗi annabi 18 ya ce wallahi da sun shirka sai na lalata aikin su na sa su wuta. Akwai alkurani ko babu? Annabi 18 Allah ya ce wallahi da za su haɗu kan shirka da na haɗa su a wuta gaba ɗayansu. Mutane me yasa ba su san Allah ba? To Allah kai mana sutura. Amin. To sai Allah yake faɗa cikin suratul Isra'i aya ta 55 zuwa 57, wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'din wa atayna Dawuda zabura. Qul ud'u allazina za'amtum min dunihi, ku ci gaba da bauta ɗan da kuke faɗa ba Allah ba. In ji Allah ce ku ci gaba. Subhanallah. In banda Allah wa yake iya irin wannan zance? Hana ka ake, amma da sigar cewa ci gaba, ci gaba. Domin me? Ya san maganinka a gunsa ba a komai yake ba. To ba kai ba, ce su waɗanda kake bautawa ko wanda ka ce wa Allah, la yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Ubangiji ya ce raddanai aran gama da kai, to ba su isa su yi maka komai ba, ba su isa kansu ma su yi wa balle su yi maka. Ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu. Su ma da kake cewa Allah rigange suke yi, Allah ya yadda su bayi ne, ya sa su a lissafin bayin da ya yadda bayi ne, rigangen da suke kenan. Yarjuna rahmatahu, gun Allah suke neman jin kai.
In bai ji kansu ba mai jin kansu, ba za su ji kan kansu ba, kuma ba da Allah babu wanda zai ji kan wani. Ya rabbi in azumat zunubi kasaratan falaqad alimtu bi anna afwaka a azamu in kana la yarjuka illa musin fa man alladhi yarjul musii'ul mujrimu man huwa ai la ahada ba'da Allah, babu shi wanda za a ce asara ya saukar da rahama babu. Amman yujibul mudarra idza da'a wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Allah ka shirye mu. Wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azabarsa, inna azaba rabbika kana mahzuran. Kuna ce musu Allah, inji Allah ce su ma tsoro na suke. Inna azaba rabbika kana mahzuran, ya ce lallai azabar Allah ta cancanci a ji tsoronta. Kun ji wannan? To sai Ubangiji yana mana bayanin anna raja'ar rahmati tajalla, anna raja'ar rahmati la yakunu sadiqan illa idza qtarana bi mujibati zalika. Sa rai da rahama bai zama a baka kawai ka ce ai na sa rai Allah ina fata shikenan ka zama cikin rajuna rahmatallahi. A'a, akwai sifofi da aka ake zuwa makaranta don aji mutum ya sani ya zai ya samu wannan. Mujibatu zalika shine a ga gwargwadon iko kana ƙoƙarin kwaikwaita ayyuka nagari. Karka wasa da sallah, ba ma ta farilla kawai ba, ya zama kana ɗan ƙarawa da ta nafilar nan lokaci lokaci. Ina cewa lokaci lokaci ba wannan ta raka'a biyu sallama ɗaya wana ba ta cikin lissafi dama. Yar wadda za a ce sai an sha wuya kan a haɗa, to ko ba za a yi kullum ba dai a dinga tuna Allah lokaci lokaci. Ana tara akwai radda baccin ba zai yiwu ba magun da za ka yi baccin, don sai an auna ka daidai har tif ake sa fa a gwada, don kakkaci gun wani, kakkaci gun wani. Babu wanda za a je haƙa mai kabari a ce a bai masa sararin da zai murgina, ko kun taba gani? Duk girmansa duk makaminsa za a yi ne daidai mai awan da tif ɗinsa ya nuna, kaurinsa da tsayinsa, haka ne? To ina kana tuna wannan, ai ga cikin dare za ka tashi kai raka'a ko 10 sallama 5 ko 20 sallama 10, kai wuturi ka roƙi Allah ya baka sa a shiga kushewa. Wannan na cikin alamar kai cikin rajuna ne. Amma tarjun najata wa lam tasluk masalika, wannan raja'in na harshe ne. In muka koma cikin aya ta 218 suratul baqara za mu ga Allah yana cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Ulaika, waɗannan da aka faɗa a baya, yarjuna suna cikin masu raja'i, shine sifar da muke zance. Yarjuna suna cikin masu raja'i na rahmatallahi, rahmar Allah. Me sifar su? Allazina amanu, da farko su zama muminai. To shine karatun da muke ma shu'abul imanin. Sai shi kuma imanin nan karatu ne, abu kaza abu kaza abu kaza abu kai wa kanka hisabi. Maki nawa kake da shi a waɗannan sifofin na imani? Iya makin da kake da shi iya gaskatarka. In aka samu ba makin to kai ba mumini ba ne. In kuma an samu ba yawa to ka zama ba cikakke ba. In kuma an samu da yawa, Allah haka muke fata, ka zama cikin marabauta, ya zama cikin muminai. Su yi hijira, hijira tana nan har gobe, daga sabo zuwa da'a, ba lalle daga Makka zuwa Madina. Ina ƙarya to daga yau zan yi hijira, in Allah da na daina ƙarya, gaskiya zan dinga yi. Wannan ma hijira ce. Kana rashin gaskiya a kasuwa misali, ka ce Allah da daga yau gaskiya zan dinga yi, hijira ce. Mai mulki ne ke zalunci a tafi da mulki ya ce Allah da daga yau na daina, ita ma hijira ce. Hijira na nan, sai dai ba daga Makka zuwa Madina ba, daga sabo zuwa da'a. Wahajaru, suka kaurace wa sabo suka tafi zuwa da'a. Wajahadu fi sabilillah, suka ba da ransu dan Allah. Aljihadu fillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inda bari kun bata ba alaikum kuma wata magana ce. To Allah ce waɗanda suke da wannan sifofi, ulaika allazina yarjuna rahmatallah, to waɗannan su ne masu sifar raja'i. To sai kowa ya tambayi kansa a cikin mu, yana da wannan sifofi?
Me wannan sifofi to yana cikin allazina yarjuna rahmatallah. Ba baka da su to baka ciki, sai kai ƙoƙarin ka shiga. Dan Allah jama'a na ganewa? Kuna gane girman sifar raja'i ba karama bace, ga fa sifar a alqur'ani. Allah ne ke faɗarta da kansa a faɗir aya ta 29 ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, sifofin raja'u yake faɗan, rajuna rahmatallah, daga ciki allazina yarjuna ko yatluna kitaballahi na ɗaya, wa qamus salata na biyu, wa anfaqu mimma razaqahumullahu, kuma anfaqun nan sirran wa alaniyatan na huɗu, na biyar yarjuna tijaratan lan tabur. To sannan raja'i ya samu. Yatluna kitaballah, ya zama na suna cikin wanda suke kaddara littafin Allah ta wajen yin ibada da shi, karanta shi don neman lada, karanta shi don yin aiki da shi, shine tuluna kitaballah. Kar ka zama cikin wanda suka kaurace wa littafin Allah, sai an yi mutuwa za a addu'ar 3 ko addu'ar 7 ko ta 40 za a raba alqur'ani, daga nan kayi sallama da shi sai ai kuma yin wata. Wani ma abin takaici saboda za a zo ana karɓar izu, ana kira, ana haɗa da sadaka, da ka zai kokawa karɓa, inda ba za a yi wannan yar 50 ko 100 100 ma ba zai karɓa ba. Ko ka je na ce a rage yayi yawa, ka ga an miƙa mutum, in dai ba ido ne ba ka da shi ba, dan me za a miƙa maka Qur'ani ka ce a rage? Inda kuɗi ne za ka ce a rage? To rashin raja'i shi ya jawo ƙauracewa zancen Allah. Shine Allah ya ce ya tuluna kitaballahi wa aqamus salata, suka kula da sallah. Kai ka tambayi kanka, kana kula da sallah? Malam yana cewa na tuba, na bi Ubangiji, na daina aikin munkari, na daina sallah ni kaɗai sai dai cikin jama'ar gari. Sallah cikin jama'ar masallaci adan almajiri, aljanna na hannun iyaye, na riƙe su sinadari. Washe kun gani waɗannan duka sifofi ne na imani da ake son duka mun mu zama haka. Na daina sallah ni kaɗai sai dai cikin jama'ar gari. Waƙa musu salata kenan. Malam ya rama sallah ta shekara 10 wani abu akan wani kuskure da ya gane a karatu yana yi a alwala. Radda a karatu aka gaya mai cewa abu kaza wajibi ne kuma a alwala in ba shi ba ita, kuma ya zama kafin lokacin bai sani ba, sai ya kirgo daga lokacin da takalifi ya haushi, sai ga shekara ana jin ko 12 ko 13 ne. Liman shekara nawa ce ne? 10 ne wani abu. Malam ya ce to ya yi lissafi, ya dinga yi, ya dinga yi, sai da ya rama sallan nan ta shekara wajen 10 ko 13 ko 14. To waƙa musalata kenan, ta yadda koda ta wuce za ka yi nadama kan ka gyara ta, don kanka ji alara ka tadda ita da matsala, ka tsaye da ita yadda ya kamata. Wa an faƙo mimma razaqahum Allah, suka ciyar daga abin da Allah ya ba su. To ga mai wuyar za ka samu mutum ya je yaƙi amma baya zakka, amma ya tafi yaƙi a kashe shi, kuɗin a raba wasu, ya kasa taɓa su, ya kai ran a halaka. Ɗan adam da abun duniya ƙwarai, ya baro kuɗi a gida baya zakka, je yaƙi kuma. Shi yasa Allah yake waro in dai ya zo kan kuɗi sai ya yi magana, sai kaga ya ƙarfafa zance. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, sai sa ta farko, wa anfusikum ta zo a ƙarshe. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ko da za ku koma cikin wannan inda Allah yake faɗa sifar muminai, sifofin allazina nan, in yadda ya zo kan magana ciyarwa za ku ga sai da ayoyi wajen uku ya jera a kai. To wannan yana daga cikin wato rukunan da shu'ubar raja'u ba ta samuwa sai da su. Ciyarwa daga abin da Allah ya baka, sirran wa alaniyatan, yarjuna tijaratan lan taburto, shine karatun yarjuna. Waɗannan suna cikin ahlur raja'i, raja'i na tijaratan lan tabur. Allah ka sanya mu ciki. Azumaru na tara ya ce amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatazakkaru ulul albab. To ku kalli karatun wa yarju rahmata rabbih, kun ga raja'i gashi a nan ko? To ku duba sifar da ta wuce gaba a baya, ya ce man huwa qanitun, Wanda yake mai ibada ana al-laili cikin dare, sajidan yana mai sujjada ya aje goshi, qa'iman yana mai tsayuwa ya ta ambatan Allah, ya ta tasbihi in ya sujjada, ya miƙe ta Qur'ani har gari ya waye ai as-salatu. To wannan Allah ce ya zarul akhirah wa yarjur rahma, shine mai tsoron gamo da Allah, mai sa rai da abun gun Allah. Amma wanda baya haka to ba cikin wanda yake cikin masu raja'i. Sifar raja'i ba karama bace. Da Allah yana ta bayanin ta, kuna gani yanzu mutum nawa ne raji? Ba su da yawa. Allah ka iya mana. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Ce musu shin waɗanda suka san Allah da wanda ba su san Allah ba ɗaya ne? Inna ma yatazakkaru ulul albab, masu hankali ne suke ganewa. Allah ka ganar da mu. Abu Hamid al-Ghazali ya kawo wani bayani a cikin littafinsa mai suna Ihya'u Ulumuddin, wanda ya ciro wannan jawabi daga gun babban zahidin nan da ake cewa Yahya ibn Mu'az Ar-Razi. Yake cewa Abu Hamid al-Ghazali alaihi rahmatullah yake cewa Razi ya ce minal gururi an yatamada al-abdu fi dhunubi ma'a raja'i ma'a ar-raja'i fil afwi. Kalmar raja'u ku ji ta a bakin masanan Allah. Razi yana cewa yana daga rudi bawa ya yi taurin kai cikin aikata zunubai kuma yana sa rai da rahama. Idan da gaske yana sa rai da rahama, zai dinga gudar abin da zai zama akasinta. Kun ji na ɗaya? Wayar jul magfiratu min gairi nadama. Yace yana daga rudi mutum ya dinga zaton shi mai neman gafara ne gun Allah, amma a ransa babu nadama bisa saban da yake. Inda gaske ne kana sa rai ya gafarta ma, za a jarrabe ka da nadamar abin da kai na saba mai. Wa yatawaqqa'ul qurba min Allah ta'ala bi ghairi da'a. Yayin Razi ya ce yana daga rudi mutum ya dinga zaton zai kusanci Allah ba tare da kuma gabarsa na da'a ga Allah ba. Rudi ne wannan. Wayar jusi marar janna bi bazrin nar. Yana daga rudi mutum ya dinga tunanin zai tsinki 'ya'yan itaciyar aljanna, amma kuma irin da yake shuka na 'yan wuta ne, iri na wuta, kuma yana sa rai ɗan ice na aljanna. Ya ce rudi ne wannan. Wannan ba irin raja'in da ake faɗa kawai, wannan raja'in raja'i ne na san rai, ba raja'i ba ne na gaske. Allah ka tsare mu. Wayar judaral muti'ina bi amalil usati, yana sa rai da makomar masu da'a kuma yana aiki na masu sabu. Shi ma nan ba raja'i ba ne. Wayar jul jaza'a bi ghairi amal, yana raja'in Allah ya bashi sakayya kuma ba tare da aikin da za a saka mai ba. Ga lafiya ga ikon yi, ka yin aikin kuma kana da sa ran Allah ya biya ka, ya biya ka da kai me? A zo zikiri ka zauna hira, kana tunanin kuma a baka ladan yan zikiri. Ko dan Abdul Jabbar baya gari kana zikiri kana gun hira, ba za ka zo ba, shi kuma Aljabbaru yana kallon ka. Ka ki zuwa dan Abdul Jabbari baya nan. Kuma je lahira ka ce kana son ya sallame ka, ya ce to me zan ma? Ce ashabul kafin da kake ba kai da gaske ba. Sai Abdul Jabbar yana nan kake, in baya nan baka kallon Jabbar. Wace amsa zaka bashi? Aljabbaru za a kalla ba Abdul Jabbari ba. An fahimci wannan? To shine ya ce yarjul jaza'a bi ghairi amal, mutum ya dinga burin a biya shi biya yin aiki. To amma a gode Allah waɗanda ma in Abdul Jabbar din yayin kiran suke zuwa su yi, wasu kuma ba za su ko ma waye zai kira su ma ba za su yi ba. Akwai waɗanda ma yanzu muna zikirin Allah su kuma suna ganin ma bata muke yi. To a kun ga ku alhamdulillah ma wanda zai zo din an zauna shi ma akan wasu waliyi ne. Amma wanda ya fi zama waliyi wanda ko bana nan zai zo dan ba dan ni yake zuwa ba. Man ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad tufiya ila rahmatillahi wa man ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yazulu wa la yafutu. To Amma daraja da take mafi lalacewa waɗanda su ba ma sa zikirin, mafi lalacewa daga waɗannan wanda kuma suke ganin masu zikirin batattu, su kuma da ba sa yi su ne akan daidai. To wannan su shaidan ya gama mallaka, wannan ba su da ragowar tasiri, bayi ne su ga shaidan. Allah ka tsare mu. Sun ma'anshe da Abu Hamid ya ce sai Razi ya saba waƙa. Ma balu dinuka tarda an tudannisahu wa saubaka dara magsulan min ad-danasi. Ma balu dinika, me ya sami addinin ka tarda an tudannisahu, kai da ka shafa mai datti. Wa saubuka dara, a halin saubuka tufakka addara kullum magsulun min ad-danasi, kana kaiwa masu wanki su wanki su sa masu tati su goge, ka fito fes, riga fes kullum, amma addini dakal dakal. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Tarjun najata, kana sa rai ka tsira a lahira, wa lam tasluk masalikaha, ga hanyar tsiran ka kibi, kuma kana son ka bulle gidan tsira ka kibi hanya. Inna safinata, ai ita jirgi kwale-kwale kenan, la tajri ala al-yabasi, ba ta tafiya kan tsandauri, sai dai a sa ta a ruwa. Kana son kwale-kwale tafi ka sashi ruwa, amma ka dora shi kan tsandauri ba zai tafi ba. Kana son ka je aljanna, ka bi hanyar da'a, ka ƙin da'a kuma ka ce kana son ka tsulbulla aljanna, ya ce inna safinata la tajri ala al-yabasi. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka lausasa zukatanmu da tsoronka da da'arka, don wacewar Allah ce. Wa zakar Allah ta'ala anna misl hadha ar-raja'i min nasibi ahli ad-dalal. Irin wannan raja'in ba shi ake so ba. Na'am, dan kara ce sa rai da abin ka ce ai ina sawa, shi yasa ake karatun ka gane wani irin sa ran ake nufi, wanne ne yanzu ake so ka yi, ba wanda kai a da kake zato ba. Ai da an faɗa aljanna Allah ka samu Allah, ba wannan ne raja'i ba. Na'am, daidai ne ka roƙe shi, amma ba maganar raja'i muke, ba maganar roƙo ba. Komai ka fahimce shi sosai. Shi wannan raja'in da babu wato aiki baya gaskata shi, kawai harshe ne ke furta shi. Suka ce wannan raja'i ne min nasibi ahli dalal allazina arada Allah bihim ma arada bihim Allah an-najata. Irin wannan raja'in na batattu ne. Allah ka tsare mu. Kullun kana faɗar Allah ya baka aljanna, kuma kullun kana aikin da zai saka a wuta. Allah ka tsare mu. Da haka sai Allah amin, sai Ubangiji ya ce a cikin suratul Arafi ta 169 zuwa ta 170, fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khuzuna arada hadha al-adni wa yaquluna sayughfaru lana. Wannan sifa ce ta batattun ahli kitabi. Yace sun bar aiki, sun canja addinin da aka saukar, sun zo da san ransu a gurbin wahayin da Allah ya saukarwa da annabawa, kuma amma ya ƙuluna sai gufaru lana, kullum su ce ai ba komai, ai Allah mai gafara ne, Allah gafurur rahimun, dan kawai mun yi kaza ai zai gafarta mana, sai gufaru lana. Allah ya ci gaba zuwa ƙarshe inda yake wabbaha su, yake cewa wani ya ci aradun mislu ya akhuzu alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala allahi illa alhaq wa darasu ma fihi wad darul akhiratu khairun wad darul akhiratu khairun lil ladina yattaquna afala taqilun wal ladina yumassikuna bil kitabi wa qamus salata inna la nudhi'u ajral muslihin. Sadaqa Allah alazim. To kun ji raja'in da ake buƙata, Allah ka ba mu shi. To irin wannan raja'i wanda raja'i ne na baka kawai, Allah ya yi bayaninsa a ƙissar mai gona sahibul bustan, wannan ba ne mai suna Abu Fadaras, cikin suratul Kahfi, kowa yana karanta ta kullum, aya ta 32 zuwa har zuwa ta 46 kayarsa ce, da kuma labarin raja'i kazibi. Wadaraba ko wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li'adihima jannataini. Akwai shi? Akwai wannan ayar? Tun ka kora ta zuwa ƙarshe zaka ji na cewa wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abadan wa ma azunnu sa'ata qa'ima Wala ir rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Yace ai shi bai yadda a ransa ma akwai wannan alƙiyamar da ake ta faɗa. To amma in ma akwai tan in an je, ya ce to fiye ma da shi abin da yake da shi a duniya zai tara a can. To kaga irin wannan raja'in raja'i ne na taɓaɓɓu. Ya musa lahira kuma yana raja'in an je ya zama fiye da kowa. Gashi Allah ya ba da labarinsa ayoyi masu yawa dan a guji irin wannan. To kar mu zama masu irin wannan raja'i na Abu Fadaras, Allah ka kare mu. To har yau a babin raja'i Allah subhanahu wataala ya zo ya yi mana bayani na haƙiƙar raja'i. Menene ta'arifin raja'i na haƙiƙa? Malamai suka ce huwa an ya abdal abdu rabbahu baina khafatayir rahaba war raghba. Haƙiƙar raja'i bawa ya bauta wa Allah a tsakanin gyaffan sa rai da tsoro. Kar ka fidda rai saboda tsoro, kar kuma ka ci wa Allah buri ka ba kanka aminci saboda raja'i. Kar ka yi haka. Shine aya ta 15 zuwa ta 16 a suratul Sajda. Inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza zukkiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce su ne waɗannan da suka yi imani da ayoyinmu, idan aka farɗakar da su sai su firgita. In sun ji bayanin Allah sai su ji sun gaskata. Amma za ka ji ana magana Allah ka ji ta kamar wasa ba, kamar labari, kamar tatsuniya. A'a, ka ji abin ya kama ka kamar ka kashe kanka dan nadama. To alama imani ce ka ji abin yana ratsa ka. Idza zukiru bi akharu sujadan, ka faɗi ka gaida Allah. Wasabbahu bihamdi rabbihim, ka shiga cikin yan riyadul janna, kai ta tasbihi. Inda baka yi kana jin wannan, ka dawo ka shiga cikin yan riyadul janna. Subhanallah, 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 subhanallah. Wasabbahu bihamdi rabbihim. Subhanallahi, subhanallahi alazim wa bihamdihi astaghfirullah. Shine sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. To duk inda ka bullo dai alqur'ani kaga ƙarshen abin da Allah yake jinjinawa riyadul janna. In yayi wa'azin yayi bulala bulala sai ci to a tafi ai riyadul janna, shine alamar fadan da na yi an ji. Allah ka sanya mu cikin wanda kaiwa fada suka ji. Tattajafa junubum anil madaji, su wane ne alur raja'i laqiqi? Su ne waɗannan da tsoron Allah ke hana su yawan munshari, suke iya farkawa su tashi su yi alwala, su yi wasu raka'o'i domin guzurin kabari. Anil madaji yad'una rabbahum, suna bautawa Allah khawfan wa dama'an, khawfan min azabi wa dama'an fi rahmati. To shine haƙiƙar raja'u, ar-raja yad'una rabbahum khawfan wa dama'an shine ar-raja'u haqiqatan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma su zama masu ciyarwa daga abin da muka ba su. Ba sai kana da kuɗi da yawa ba za ka ciyar, a kaɗan ɗin shi ma akwai wanda shi kuma bai da wannan kaɗan ɗin san masa, to shi ma a kanka wannan wajibi ne. Wani yana tunanin sai ya tara kuɗi zai ciyar, a'a ɗan kaɗan ɗin kuma akwai wanda bai da wannan kaɗan ɗin zai ka san mai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa wanda bai sami a abin nan ba riga da wando ce sallah a cikin wandan. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, sallah a cikin tufa guda ɗaya. Sai ce to dukkan ku ne da tufa biyu? Kaga akwai wanda tufa ɗaya ce da shi, to kai kana da set biyu, shi kuma bai da koda set ɗaya. To ko a lokacin akwai buƙatar ka ɗau riga ɗaya ka bashi, tunda kana da biyu kai, to kai a kansa mai kuɗi ne. An fahimci wannan? To Allah ya sanya mu daga cikinsu. Wa hadal Mawqifu huwa al-ma'aniyu bi qawlihi ta'ala alladhi rawahu Muslim. To maqamin haƙiƙar raja'i shine hadisin da Muslim ya ruwaita a sahihinsa na 2775, Tirmidhi a sunanunsa na 3542, da Ahmad dan Hanbali a guri uku, da waninsu, hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya masa rahma, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce: law ya'lamul mu'minu ma inda Allah min al-uqubati ma dami'a fil jannati adun. Da mumini ya san irin yadda Allah yake da uquba, ya tanadi uquba, da ba da zai sare zai da rahmar Allah. Walau ya'lamul kafiru ma inda Allah min ar-rahmati ma qanata min al-jannati adun. Shi kuma kafiri da zai san irin yadda rahama take gun Allah arhatta, to da ba kafirin da zai tunanin dan wuta ne shi. Da muminai sun san azabar Allah, da ba muminin da zai tunanin dan aljanna ne shi. Da kafirai su kuma sun san rahamar Allah, da suna ɗauka kansu cikin yan aljanna. To fa ku kalli abin. Wannan yana so ma'aiki na sai saka a da khaufan waɗama, kaga arhar abin, kaga tsadarsa, dan ka gamu da Allah lafiya. Radda ka ce a'a ai kai komai ba komai, to kuma komai ya same ka. Allah ka kare mu. To a nan ne Abu Dalibul Makki a cikin Qutul Qulubi yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Yusuf wayi alaihi salamu, ba Annabi Yusuf ba, mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salam, ya ce: atadri lima farraktu bainaka wa baina Yusufa? Yana ta shakawa, yana ta shakawa, har ido ya tafi, ya zama sai fari ba baki, ko gani ya daina yi saboda bakin cikin rabuwa da Annabi Yusuf. Sai wannan Ubangiji ya masa wahayi: ka san me yasa na raba ka da Yusuf, na raba tsakaninku, na kiyarda ku haɗu? Ya ce: la, Ubangiji, ban sani ba. Sai Allah ya ce: liƙaulika akhafu an ya'kulahu dhi'bu antum anhu ghafilun. Wannan kalma ita ta jawo maka duk wannan taskun da ka shiga, da ka ce musu kana jin tsoron kura ta cinye shi a halin gafalarsu. In sun gafala, ni ina nake? Falau ta gallaba alaika raja'i an khawfi zibi ma gaba an ka Yusuf darfata aini. Da sa rai da ni ya rinjayi tsoron kurar waccan, da ifta ido baka rasa Yusufa ba. Da ka ji tsoron kura, sai na baka da wannan tsoron, shi yasa yanzu aka raba ku da shi. Yace to gane wannan shine ya zama ƙarshen hijira ne. Ya gyara, ya nemi sulhu da mahalicci. Shine labari ya zo masa, ga rigar na an taho da ita, ya jiyo ƙanshinsa daga tafiyar zango 10. Ku ji wannan. To kun ga waɗannan annabawan Allah kenan, suka tafi a babin, wato tafiya ba suka tafi, aka samu tawaya a raja'i, aka samu wannan wato ladabtarwa. To in manyan an musu wannan, ya mu da ba komai ba kuma? To kun ga raja'i ashe ba ƙaramin abu ba ne. Shine faɗin sa law ta gallaba alaika raja'i an haufi zibi ma gaba an ka Yusufu ɗarfata ainin. To karatun kenan. Da aka kusan girman raja'i, jama'a. Wa muka samu? Ammar ibn Yasir. Masha Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa qina bis salihin. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allah ka raya Ammar ibn Yasir, ka ba mu albarka Ammar ibn Yasir. Jama'a, kuna jin wannan? A wannan ma'anar ta raja'i, Muslim ya kuma ruwaito na hadisi na Jabir dan Abdullahi. Ba Muslim ba kadai ma, Tirmidhi ya ruwaito, Nasa'i ma ya ruwaito shi. Ga hadisin yadda yake. Annabi ya ce: la yamutanna ahadukum illa wa yusunu zanna billah. Kar ɗayan ku ya mutu face yana da kyakkyawan zato ga Allah. Ka karkata zatanka kyakkyawa ga Allah, kar ka karkata zuwa ga mummunan zato ga Allah. Kana ganin cewa ai kai wato taka ta ƙare, ko kai kana da wani abu da Allah ba zai yafe maka shi ba. A'a, kar ka je wa Allah da wannan zuciyar, je masa bi kalbin salim.
Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha. To wannan maganar jama'a, Alqur'ani ya zo da ita ƙarara, aya ta 23 cikin suratul Fussilat. Ga yadda Allah ya ce: wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaykum fa asbatum min khasirin. Kun ji fa gashi. Yace zannukum allazi zanantum ɗin nan bi rabbikum, mummunan zaton da kuka yi min, ardaykum, shi halaka ku. Ashe da sun yi kyakkyawan zato me da sun tsira. To kar ka je wa Allah da mummunan zato ga Allah. Shine ma'arifai suke faɗa a kasidun da ake yi: zambak maghfur aibak mastur la takhaf ya Zaid hassin billahi zan. Allah ka sanya mu cikin allazina ahsanu zanna billah. Allah kuma ka a suratul Fath aya ta 12 zuwa ta 13: bal zanantum allan yanqalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan wazuyina zalika fi qulubikum wa zanantum zanna sau'i. Kuka yi wa Allah mummunan zato, kuntum qauman buran, dan haka kuka halaka. Me halaka su? Mummunan zato ga Allah. A kiyayi wa Allah mummunan zato. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna atadna lil kafirina sa'ira. Karshen mummunan zato kenan. Atadna lil kafirina ay allazina yusi'una zanna billahi sa'ira. Allah ka kare mu. Har yau a babin raja'i, Ubangiji ya zo na bayanin alamomin raja'i, domin ba aya ɗaya bace ba biyu ba ne. In ka haɗa jumla ayoyin ka samu sifa 47. In ka sami jimlar waɗannan sifofi 47, to ka samu kamalin raja'i a cikin Alƙur'ani. Me Allah yake cewa? Ar-raja'u sadiqu an tara nafsaka duna jami'in nas wa annaka aqaru minhum wa azallu kama. Wato yana daga cikin sidiqur raja'i ka dinga ji a ranka duk a bayin Allah ba wulakantacce irinka, ba kaskantacce, ba koma baya irinka. Ta yadda za a yi kira daga sama a ce ya kai kaskantacce, sai ka ce na'am, kana jin duk a duniya kai kaɗai ne da kai ake. To wannan makamin raja'i ya kai tsororuwarsa kenan. Malam a irin wannan makamin yana zance yana cewa anal haqirul waqiru bi dhanbi nari sa'ir la ar'awi li nasuhim bil haqqi nahwiyashi ko yushiru ya mudda il hubbi bahzar la yagaruran kal garur wa biki daman inna dama ala da'awi yasir astaghfirullah ko istaghfirullah wa alam anna al ilaha ghafuru wa satirun kullu abin komai koma babin raja'i dan ka a tafi a bar raja'i iz huwa rabbun satur. Duk wannan ababin wato sidqur raja'i ne. Kuma suke cewa la tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabri wa inna khitamal amri anka mugayyabun. Me cikon baitin? Kar a duniya ka ɗauka cewa dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabri. Kai ba kar ka ɗauka a ranka musulmi ne kai a ma'anar musulunci cikakkiyar ma'anarsa, ko kuma kafiri ne kai a ma'anar kafirci cikakkiyar ma'anarsa. A'a, ka tsaya tsakiya, ka jira da zai karɓe ka a kushewa ya baka takarda. Wa kullu insani lazamnahu ta'irahu fi unuqi. To radda ya rataya ma aka ce an haƙu muqra'u kitabiya, kaga ma a gana an nima an abin nan ya yake, amma manute kitabahu bi yaminihi, to ka karɓi wannan, to ranar yaqini ya zo. Amma ba certificate a hannunka ba yaqini, sai dai husnul zanni. Amma ina gaya muku, duk wanda ya ba ku garantin ga yadda za a yi da ku a kabari, sai da in wahayi ake masa, shaci faɗi ne. Ku yi kyakkyawan zato, amma garanti sai an shiga. In gaba kanka garanti, mun karanta a baya, zai ɗauke ka ya sa ka cikin taɓaɓɓu da suka amincewa makircinsa. Ya ce duk wanda ya amincewa makirci na, sai na jarrabe shi da tsoro ranar da za mu haɗu. Mun karanta ɗazu. Allah ka tsare mu. To saboda haka abin nufi ya jama'a da wannan makami a cikin matakin raja'i, Za mu same shi ƙarara a cikin wannan hadisi da muke karantawa, riwayar Bukhari da Muslim, yana cikin Arba'una na Nawawi: inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. Inda warka ai kai mai aikin kirki ne, to ai ba a nan take ba. Zai zama kana aikin kirkin, kana aikin yan aljanna, baka aikin yan wuta. To amma kuma ga wancan hadisi yana cewa hatta ma yakuna bainahu wa baina illa zira'un fayasbiqa alayhi kitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhula. Ina ka kai shi? Kuma gaggafa da redo, inna ahadakum ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa baina illa zira'un fayasbiqa alayhi kitabu fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhulaha. Allah ka sanya mu cikin yan aljanna. To wannan hadisin in mun koma aya ta 14 cikin suratul Jasiya zuwa ta 15, sai mu ga gashi Allah ya faɗi shi karara: qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Ga yawa waɗanda suka yi imani, yana daga wato cikar imani, yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Kakka ga mutum a halaka ka kalli kafi shi. Yaghfiru lil ladzina, in ji Allah ya ce har waɗanda ma ba su ɗauke ni a komai ba, ka ƙi halakar tasu, su ka ji tausayin su, kuma kakka ga kafi su. Ina yawan faɗa muku, in ce ni har yan izala kullum yadda nake so kar in ƙi su, in ƙi aikin su, su dai muka fi gaba ko tunda su ne suke ce mana kafirai. To wasu gata suke yi sassauci na ne yasa nake faɗa a karatu yake, kuma ga Alƙur'ani yana faɗa ya gafiru lillazina la yarjuna ayyam Allah, su yi rangwame su gafarta ku yafe musu su ma har dan izalance ne na yafe. Yi gaba da batan shi ka ji tausayin sa, kai masa addu'a alheri, ka ce Allah ya shirye shi. Wannan sifar sifa ce mai kyau, kuma ku sani tana daga cikin sifofin da suka ba mu tamakkuni ƙarƙashin duk wata duhuwa da wani kaidi da gadar zare da za a shirya sai mu tsallaka, domin me? A zuciyarmu ba sharri. Wannan shi yasa da 'yan izala suka zo suka ce min a zo a haɗa Allah, na ce ga hannuna. Suna nan da ransu suka same ni, amma ina ginin Darul Qur'ani, wannan library tawa ban gama ta ba. Manyan 'yan bokonsu da daktocinsu da manyan ma'aikata waɗanda suke 'yan izala suka yi ƙungiya suka same ni, suka ce sun zo su kira ni zuwa ga maɗu mu tafi a Allah. Na miƙa musu hannu biyu, kuma hannun da yatsu ba hannun kuturu ba, na tafi gaba ɗaya. Wasu a cikinku suka ce dan me za ka dinga mu'amala da 'yan izala? Na ce saboda Allah ya ce ya gafiru lillazina la yarjuna ayyam Allah. Umarni ne kuma man khada'ana bila in khada'ana law, inda gaske suke muka ki mu amsa, sun yi furi sun ban mu a ciki. In yaudara ce Allah zai bayyana ta kuma zai kuɓutar da mu. Wasu suka ce to sun daina Ashabul Kahfi, na ce to a gaida gaba. Tunda nake tafiya da izala mu mun daura fada da kai, na ce to ku tai, amma in dai ba izala ce ta daura fada ta bayyana yaki ba, na daina yakarta tunda ta zo gida ta ce ai sulhu. Da yaƙin ya dawo sai suka zama mata, suka san wanda suke ganin rago ne a fagen daga ko rakiya ba za su iya ba. To haka ake so, idan ka miƙa wuya har a ɗauka soko ne kai. Wannan ɗan roɗe suka dinga ganin ma a ce ma Abdul Jabarin soko ne ma, su gaini nan su ja ni nan su yi wannan nan dai tabin su. Maimakon su kaddara wannan ni'imar su daɗa haɗewa mu tafi a Allah, su ta izala su ne ta ɗariƙa ta mu mutunta juna, sai suka ɗauka soko ne ni, sai suka ɗauko makamai suna zaton kashe ni sassauƙan aiki ne, suka juyo. To fa daga bata dawo ba sai da su suka dada ita. Ko dukan ku shaida ne, dukkan ku shaida ne da suka aje makami, mu mun aje da gaske, ashe nasu ɓoye shi suka, sai da suka ba makamin hannun sai suka zaro nasu, da muka tashi kansu kuma Allah ya dora mu kansu. Kamar da yanzu nake tausaya musu. Jiya aka kawo wani littafi, da na duba littafin, to Allah yana gani a irin wannan babin, gashi dai sun ce wai raddi suka yi min akan at-tahlil, amma wallahi da na karanta, wallahi ba wai na faɗa ba ne dan izgi, Da gaske nake faɗa, na rantse da Allah tausayin su naji. Kuma abin da ya sa ma yanzu zan ce muku, zan muku alƙawarin yin musu raddi kuma cikin gaggawa. Abu ɗaya ne, da Allah ya sa wannan abu da suka yi wanda ake cewa ƙifaɗi ba su iya tauna duk hujja ta na kawo musu. Da Allah ya sa wannan ƙifaɗi nasu sun wa kansu sutura, sun lausasa harshe, sai in tausaya musu in kau da kai. Saboda me? Na san har a naɗa ƙasa wannan littafin nasu bai zama raddi ga nawa ba. Duk wanda ya ɗauka duwa ya ce shirman banza suke, ya san ƙifa da suke saboda challenging da yawa. To wallahi da sai in sassauta musu in ji kansu. Kamar sai suka ɗaga harshe ga dabaru abinda ake cewa dabarun kifaɗi, kuma ga suna son su cika baki su nuna wato karansu ya kai tsaiko, abin faɗa suke faɗa. To zan daka su su gane ba su da abin faɗa. Sun ce wai suna da littafi wa almaja'il ko ma'ajil, alma'ajil, eh wai shine raddin alma'ajil fi raddi ala sahibul tahalil. A daren jiya na duba shi min al-alif ila al-ya'i, na yi layi sama da 100 a cikinsa ƙwarai, kuma sai dan takaita musu gun amsa saboda rigimar da yawa, ayyukan yin da yawa, kuma su jira al-ababil za ta fito. Lallai na yi muƙaddima al-ababil na hawa baraharahatil ma'ajil. Ku rubuta wannan shine in Allah ya so da littafi na gaba. Duk da ina son in kammala da na annahiya, saboda na fuskanci ma akwai tahdidin wato kaɗar da maganar nahiyar da suke ta tsoron fitowarta, to tagwaye za a yi duka. Da haka usulubinsa shi ya jawo da suka kuka duba littafin nan an ƙure ku ba ku da tacca, maimakon ku cika baki ku ta zage-zage sai ku tausasa harshe. Alhamdulillah mu yayin dattije ne, an mana rainan girma, sai mu kauda kai mu ci gaba da harkar mu. A nan cika bakin za zan daka su, za su ga al'ababil na hawa bararahatil ma'ajil, kuma wa zalimu wal badi'u azlamu. To wannan kenan jama'a. A babin raja'i haka Allah ya ce ku gaya wa muminai yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyamallah, hatta waɗanda ba na Allah ba ma su dinga kawo, ku dinga kawon musu da kai, ku dinga jin kansu, ji Allah. To wannan ayat tana magana ciki da waje. Ina masu tuhumar manzon Allah cewa ko ta'addanci, muna cewa su gaggauta tuba ko su gamu da Allah ya sa su a cikin azaba madawwamiya. Annabin da aka saukarwa da wannan ayar kake cewa ya koya ta'addanci. Ya qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna mi ayyamal lahi. Wannan ita ce aya ta 14 cikin suratul Jasiya. Qul ɗin nan fa da manzon Allah Allah yake lil ladzina amanu, ga ya wasu mu'minan mutanen kirki, yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyamallahi, su yi rangwame su yi gafara ga har waɗanda ba su yadda da ni ba su yadda akwai ni ba, ba sa raja'i na, la yarjuna ayyamallahi li yajzi qauman bima kanu yakasibun. Su bar mun abun, in ji Allah, zan musu sakayar da ta dace da su. Man amila salihan fali nafsi, su musu abuwa su bar ni da hukunci. Wanda ya nagari kansa yawa ba kai ba. Wa manasa'a fa alaiha, wanda ya mummuna kansa ya cuta ba kai ba. Sun mai larabbikum turja'un, ya ce kuma za a dawo guna, ni ne alƙali, in ji Allah. Da ta mutanen banzan ku dinga musu afuwa, in ji Allah. Wannan sifar sifa ce mai kyau. Wasu wanda muke tafi tare a baya suka ce na shiga cikin yan izala, su ba su gane wannan ba. Kun san dai wannan kisa-kisan da yi mun wasiƙu da zagi na da maganganu irin wannan da yanzu ake kan ashabu fi'atul bagiya. Ai ni na sha irin wannan kan sakulan da za su kama ni da ba ni, to ko tabo ba sa bari. Yanzu duk wanda shedan ya ziga a waccan tafiyar suka tafi suna nan, kuma su ba su iya yaƙin izalar. Kuma ni din da suka ce na da izalar sun banni, ni nake yakan musu ita. Haka ne? To aka zo kuma rigimar mu ta cikin gida da aka samu dan wannan abu da ya faru, Aka rushe wahada ta ɗariƙu, wasu suka ga ba sa sha'awar ta dama, suka ƙirƙiri wahadan nan, suka san dalili da za suka nemi mu haɗu, da suka zo kuma ba sa buƙatar haɗuwar, wanda sirrin dai kar wato muhimmi ne kar rufe ku. Sirrin da ya rusa wahadar ɗariƙu, wasu ne shaiɗan ya musu huɗu ba. Wannan haɗa kan da aka yi, duk jama'a kugun Abdul Jabbar suke tafiya, kun haɗa shi da mutanen ku, wallahi abin da aka kenan. Zai zo lacca, jama'a ku ne suka taru, kabbara da ake masa ba a yi muku. In ya tashi taro ya watse, in zai tafi mota a raka shi, ku a baku da mutum biyu a bayan ku. Wannan yasa suka ce su sai an wargatsa wahada, suka wargatsa ta. Da suka tafi, tafiya ta tafiya aka yi aka suka gane rashin haɗuwar matsala ne, suka dawo mun. Suka zo suka ce ai mu kuma haɗuwa, na ce to ina murna. Sai wasu kuma daga Ashabul Kahfi kuma ce to mu tunda kai ka zama mara kishin kai, to mu mun daina binka. Na ce ku sauka lafiya. An yaka wasu daga wannan dawar dan me na kuma haɗuwa, na ce wallahi in za a zo sau dubu a ce mun zo a tafa Allah, zan ce gani. Wai ina faɗan wannan ne dan ku saba ku sanni sosai, kuma ga karatun nan yau ya zo, Allah ne ya sa ni. Kar wata ransu kuma da ku gana haɗu da su ku ce za ku tafi. In kun tafin ma to shaidan ne zai ci riba da ku, domin me wannan jihadin da muke yi da ku, in kuka bar ni kuka tafi, ku ba za ku ci gaba da yi ba. Waɗanda suka banna a baya ku bincika ku ga duk sun koma shirme ne, da suka bannan ba wani abu da suka koma yi sai zaman hira kawai. An fahimta? Riyadul janna da ake Allah ya haramta mun saboda me? A ganin su ni na kawo ni ake wa ba za su yi ba. Duk faɗi tashin nan a ba sa tare da mu. Yanzu masallaci nawa muka gina? Ba su. Makaranta nawa muka gina? Ba su. Rawuya nawa muka kafa? Ba su. Zawiya nawa muka kafa? Ba su. Littafi nawa muka wallafa? Ba su. Nawa muka sauke? Ba su. Daga nawa aka yi? Ba su. Duk wannan hasarar tana diwaninsu, sai an kawo musu alahira sun yi nadama Allah. Ina faɗa muku don gujin zamewar ƙafa, muna son duk wanda ya shigo ya zama aljanna. Kar ku ga an zo an ce min a haɗa Allah na tafi, ku dinga cewa ni ina kaza ina kaza, ku daina haka. Saboda idan zai zama na waɗanda suke gindi na zuwa su faɗa me zan yi, na ci amana ilimi. Kuma ɗin ya kamata da nake faɗa da waje kan nasi, kuma in faɗa da ku kansa. Mu haɗu mu bi nasi. Abinda nasi ya ce ai shi zami, ba abinda nake so ko kuke so ba. Nasi shi ya ce mana har mutanen da ba na Allah ba a dinga ba su damar jawo su jiki. Kuma wannan babi gashi nan za mu zo sharhin wannan ayar, zan faɗaɗa shi. Amin. Yaghfiru allazina la yarjuna ayyamallahi. To Ubangiji ka sanya mu daga ciki. A ƙarƙashin wannan bari in faɗa muku, arifai duk da kuka sun zama su gun Allah a ƙarƙashin wannan ƙa'ida suka zama manya. Amma bari in kawo muku ka daga arifan da an yadda arifai ne. Wannan maganganun da nake faɗa in kawo muku su daga gun waɗanda in dai kai na Allah ne ka yadda arifai ne. Ba wanda bai yadda Ibnu Hawazin al-Quraishi arifi ba ne. Shine mai Risalatul Qushairiyya. Qushairi a risalarsa idan kuka duba babin kallon kai a ƙasa, kakka dubi kanka kafi kowa, ka kalli kowa ya fi ka. Dan me yake ja a zo a ce maka zo mu tafi Allah, ka ce na ki ganin kanka kake wani. In ka san Allah, watakil wannan da ya zo yake bin nakan gobe ya zama shine dalilin tsiranka. Babu ruwansa, babu ruwansa, lallaba Allah ake. Ga abin da Kushari ya ce, wani ba majuse ya tadda Annabi Ibrahim. Ku ji fa gaba ɗaya, ba wai wani shehi ko wani wali, Annabi Ibrahim alayhi salam. Ba majuse je same shi, dare ya masa, baya da gun kwana, ya ce da Allah bawan Allah ka mun masauki. To sai ga alama da take nuna masa mushirki ne, sai ce ya zan in sauke ka baka imani da Allah ba? Ah, ba za ka sauke ni ba sai in na imani da Allah. Ya ce in dai baka imani da Allah ba, ba zan haɗa inuwa da kai ba. Kana shirka ma haɗa inuwa, ba zan haɗa inuwa da kai ba. Ya ba majusa ya kaɗa kai ci to ni ba zan imani ba.
Sai dai in haƙura. Ya ce to sai dai ka haƙura. Ba majusa ya tafi. Yana tafiya sai ga Jibril ya sauko. Ya ce Allah ya ce a gaya ma, ya Ibrahimu, lam tud'imuhu laylatan wa nahnu nud'imuhu 70 sanatan ala kufri, fa hal laqtadaita bina? Yanzu wannan bawan da na halitta ya zo gunka ya nemi ka aje shi dare ɗaya, ka ƙi aje shi dare ɗaya, yau shekararsa 70 ban taɓa hana shi abin da zai ci ba, na kuma fi ka sanin abin da yake ciki, ba za ka koyi da ni ba? Allahu akbar. Farakada Ibrahimu hafiyan. Annabi Ibrahim ya fitar ya girka da gudu, kafa ba takalmi, yana magiya, kai bawan Allah, kai bawan Allah. Ya dawo da shi wa azabahu, ya kai shi ya shi daki, ya bashi shimfiɗa, ya bashi abinci, karrama shi. Sai mamaki shi ya gaba musulunci ba imanin nan ya ba, kuma ya dawo yanzu gashi yana ta masa abubuwa wanda ko imanin yayi ba zaton yi mai. Yace me ya faru ka canja haka? Sai ya ce wallahi wahayi akai mun akan ka, Ubangiji na ne mun wahayi, kaji kaji abin da ya ce. Faqalar majusi, ba majusi ya ce khibtu wa khasirtu il ana lam umin bi rabbin yu'amil abidahu bi hadha al-ludfi. Yace ko na yi hazara na tabe na kin imani da mahalicin da yake mu'amala da bayansa da irin wannan jin kai. Me zan yin imani? Yace ga abin da zaka faɗa. Ya faɗa, ya ce na yi imani. Fa amana fil hin. Ushar ya ce imani take. Kun gani? Ba majuse duk tsarkin ka kai Annabi Ibrahim. Ba majuse ya zo ce na ki karɓar ka. Aka ce kai na bi ka sanin yanayinsa, gashi shekara 70 muna zaune da shi, ba za ka koyi da mu ba? To dan ku sani ba mu za mu tsara tafiya ba, Allah ne. Wallahi ko ba majuse ne zo ce a zauna lafiya, sai mu ce zo ga ku, kana majusancin ka muna ibadar mu, kakka cuce mu kan mu cuce ka. La ilaha illa la'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakum Allahu anil ladina qataluukum. Inda ba bayyana gaba suka yi suka kawo hari ba irin wanda kuna gani an ka ba ma bari. To in ba wannan aka yi ba, Allah ya ce ban hana ku mutunta duk wanda na halitta, duk ba sai musulmi ba, duk wanda Allah ya halitta ka mutunta shi. Wata rana Annabi Musa na tafiya sai ya ga alade, ya ce salamu alaikum. Aka ce alade ne, ce Allah ne shi. Yayi wa alade sallama saboda me? Ya san Allah. Akan aladen sai a cire shi daga Musan. Allah bun tsoro ne. Ga kai shi Abdul Qadir a makamin shi Abdul Qadir ya tadda dan giya yana tambele janya riga dan kar ya taba shi. Ashe mahalicin dan giya ya kishi, take zance da shi da zancen ilhama. Abdul Qadir, me yasa ka janya rigarka zaka wuce dan giya? Yace saboda Ubangiji yana cikin yanayi na sabo. Sai ce wa ya jefa shi a yanayin? Yace kai ne. Kai kuma yanayin da kake ciki na da'a wa ya jefa kai? Yace ni ne. Kana da garantin cikin sakan ɗaya ba zan iya canja in mai da kai shi, in mai da kai, in mai da shi kai, in mai da shi kai shi. Sai shi Abdulkadir ya suma. Shi yasa in ka zo karɓar ɗariƙar Kadiriya ya baka, sai ya ce tsakanin ni da kai wanda Allah ya fara ba certificate ya tuna ɗan uwansa. Ba wai yana faɗa ba ne dan a ji daɗi, da gaske yake, ya san Allah zai iya yin haka. To haka Allah abin tsoro ne jama'a. Ya lokaci yayi ko? Kai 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 kai, to ai karatun ne, bari mu tsaya nan. Bari mu tsaya nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله. Muna addu'a ga mutanen Wuntuwa, jiya sun kawo mun ziyara sun koma suka ya ɗari ɗaya ya rasu a cikinsu. Allah ta'ala ya ba su lafiya, wanda ya rasu Allah ka ba shi shahada. To komanda yana roƙon addu'a ga ɗan uwansa, shi ma ya rasu, yanzu suna can wajen jana'izarsa, komanda Nazifi. Allah ta'ala ya ji kansu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Dukkan waɗanda suka mana ziyara garuruwa muna haɗa su addu'a, Allah ta'ala ka mai da su lafiya, ka saka musu da alkhairi.
Mu kuma Ubangiji ka ba mu ikon rama wannan sunna gare su. Ta hatama da take towa, Allah ka tsara ta, ka shirya, kai ba mu ikon yin ta cikin nasara, mu yi ta cikin nasara, ka karɓi dukkan abin da za a yi saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam, ka biya buƙatunmu, ka share hawayen mu. Harkar zaɓe da take towa, ka sa a yi ta lafiya, a yi a gama ta lafiya, ka zaɓa mana salihai nagari da za zama sanadiyar ci gaba da samun rahama ga al'umma, wanda duk za su cutar da al'umma kai mana maganin su, ko su kawo mana rabuwar kai ko gabar addini, Allah ka kau da su saboda girman annabinka Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban niri. Baƙon mu na zamana haka muna sa shi addu'a, Allah ya kai shi lafiya, biya buƙata, saka masa alkhairi. Duk ma bakin da mu saboda lokaci muna sa su, na san ba za a rasa na wasu garuruwan ba, to Allah ya musu sakaya da dukkan alkhairi, ya biya bukatu, ya saka musu, ya saka mana baki da. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karatun littafin Tahqiqul Gunya kenan kuka saurara tare da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ur Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Ni Auli Allah Recording Center ɗauko muku wannan karatu. An yi wannan karatu ranar 22 ga watan uku 2015 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.